Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وأخبر بشأن الخوارج وصفتهم.
ومخدج الذي فيه.
ومخدج الذي فيهم أن سيماهم تعليق وتراي رعاء الغنم.
Ya ce alkali ya ce daga cikin abin da Annabi alaihi ya faɗa wanda Allah ya buɗa masa ya tsinkayar da shi na gaibi shine ya ce a khabar bi sha'anil khawariji, ya yi ba da labarin sha'anin khawarijawa wa sifatihim da siffarsu, wanda suka yi wa sai na Ali radiyallahu anhu tawaye, suna cewa da shi la hukuma illa lillahi, suka hada su suka sa aka kashe shi. Su suka yi ƙoƙarin kashe sai na Muawiya radiyallahu anhu, shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Wal muhaddaji, akwai kuma wakan ce da shi muhaddaju ko muhaddaji, wato wani tauyayye ne a cikinsu. Haka ce kaza hidaj, wato tauyayye kenan. Akwai hadisin da Annabi alaihi faɗa cewa duk sallar da babu Fatiha a ciki fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, yankakke ce, tauyayya. Shi wannan khidaj din ya ja rigima sosai, an yi artabu da shi da sai na Ali radiyallahu anhu. To an kashe mutane sosai. Da aka gama aka kashe shi, sai na Ali radiyallahu anhu sai ce a bincika a cikin gawawwaki a ga ina yake. Da aka bincika sai aka samo shi. Da aka zo da shi gawa sai ce a farka rigarsa a duba kirjinsa. Dama Annabi alaihi sai ce akwai wanda zai zo maɓannaci ne, zai ja rigima, tauyayye ne. Idan aka zo za a ga a ƙirjinsa ko na dama ko na hagu za a same shi akwai mama kamar na mace, ko lokacin har yana zub da ruwa kamar na nono. To sai na ce a tsarka riga, ana duba sai a gani, sai sujada, ce na gode Allah ina kan daidai. Haka ya ce na gode Allah ina kan daidai. To wa anna sima humu tahliqu, alamunsa a tahliq. To wannan ita ce kalma rufaffiya, tahliq. A san akwai wani malami da sai da ya shekara 40 baya taɓa gashinsa ranar Juma'a, baya aski ranar Juma'a. Domin an ce ya ga hadisin amma ba a gurin malamai ya karɓa ba, a karance karanta. Cewa na har Rasulullah sallallahu anil halki, halki ha ƙarami da lami da ƙafi, halq. Eh, haƙa muhammala, alhaul muhammala. To abin kuma Annabi alaihi ba ka yake nufi ba. Annabi sallallahu ha anil hilaki, hilaq jam'u halaqati, ya hana yin da'ira ranar Juma'a kafin sallar Juma'a ya halaka ta zikiri, sai bayan Juma'a daga la'asar har zuwa faɗo ranar nan mustahabi ne. To wanda ya zo bai san abin ba da ya ce sai ya karanta shi halki aski, shi kuma hilak Kalmar yadda za a furta tan aka samu matsala. To wannan ita ma Annabi alaihi ce sima humu tahliq. Tahliq yana ɗaukan aske kai tas. To a zamanin farko ba sa aske kawunansu. In ka ga mutum ya aske kansa tas, to sai a aikin haji ko umra, amma ba wannan ba sa yi. To sai zamana akwai wannan. To malamai suka ce zai ɗauki wannan, sun zo da abin da ba a saba yi ba a wannan. Kuma kun san a harbul basus da aka yi shekara 40 ana yi tsakanin Bakar da Tagalib, da abin ya ɓaci shi Muhalhil ibn Wa'il ya kashe ɗan abin nan Ibn Ubad, wani sadauki ne. Shi bai shiga yaƙin ba, ya ce bai kamata a yaƙi saboda taguwa a kashe mutane ba. Ya ƙi yadda. A ƙarshe sai Ziri Salim ɗin ya zo ya shishigi ya kashe masa ɗa, kuma sai da ya girma dama ya samu ɗan. To daga nan ya ce yaƙi ya tashi ba, dan ba zan ƙyale ba. Da ya ce ya haƙura. Sai Ziri Salim ya ce wannan ɗan ƙimarsa ba ta kai hancin takalminsa ba. Sai ce to tun da haka ne suna masa iyakarsa. Sai ce yaƙi duk Bakar su fito. Suka ce to muna da ya za a mu gane, ce ko a ce kansa. Shine yau mutu hilaƙin lima ake kira rana, yau mutu hilaƙin lima. Duk suka aske kansu. Aka fita aka dinga ɗauke ba daɗi, aka dinga ɗauke ba daɗi. Daman shi ƙaƙƙarfa ne, ko dutse ya ɗauka ya jefi kare ko shura ba zai ba. Shine da aka zo aka ƙure, sai da ya samu Ziri Salim ɗin da gaba da gaba. Ziri Salim ya faɗi ga mutuwa ƙiri da muzu. Sai ce kamar rai. Sai ce nuna mun waye Ziri Salim. Sai ce yana son kai mun alkawari, in na nuna ba za ka kashe ni ba, domin ya masa dukan da ya karye kashin bayan sa dama. Sai ce na ba za ka kashe ni ba. Sai ce ni ne. Sai fashe da kuka, ce an gama yaƙi an kashe kowa, amma wanda ya ja yaƙin gashi kuma abin da ya faru tun da ne alkawari ni ba larabe ne ba dama an sake. Sai ce yake na an ƙyale ka. Shine yau mutu hilaƙin lima da ake kiranta a cikin ayyamul arab. To shine a nan shi Ziri Salim ya ce na daɗe ina kashe mutane ban san ni rago ba ne sai yau. Na yi da na sanin rayuwata da na zo mutuwa na ce ina ce ya mun rai. Ya ce ban san haka take ba. Har in mutu da bakin cikin wannan in mutu. To wannan tahalik ɗin yana ɗaukan aski, yana ɗaukan da'ira, yana kuma ɗaukan girman kai da san ɗaukaka, sai sun fi kowa. Saboda tahliqud ɗairi ya ce halakar ɗa'iru da ɗan ya tashi sama. Tamma malamai suka ce wannan ake nufi na ƙarshen. Mutane masu son ɗaukaka da yadda aka yi su sun danna kowa sun mamaye, sai su ne za su zama a sama. To daga cikin alamunsu kenan su khawarij. Sannan su daman khawarij ba ruwansu da kalmar shahadar mutum, ba ruwansu da sallah da azumi da zakka ko ɗaya, sai dai a shiga ƙungiyar su kuran. In mutum ya shiga ƙungiyar su kuma su ba musu leƙen asiri. Duk wanda ya shiga domin leƙen asiri dama sai sun masa jarabawa. Jarabawa shine za a zo da mutum yana kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a ce da mutum ya ɗauki wuƙa yanka shi, a bashi yanka shi kamar rago, su ce to nasu ne. In ya ƙi to sai su ce ɗan uwansa ne leƙe, sai su yanka su gaba ɗaya. To su haka aka yi ta fama da su. Sai ce wai ru'a a sha ru'a alganami ru'usin nas. Za a ga masu kiwon dabbobi wato awaki toka taki marasa usuli wanda ba kowa ba, za zama su ne shugabannin mutane.
Wal quratu haffatu yatabarawna
fil bunyani. Sannan ya ce za kuma a sannan al'uratul hufatu. Al'uratu su ne wanda ba su gaji ɗaura tufafi ba sai dai su saka warki. Alhufatu masu shimfiɗa ƙafafuwansa a kafa, ba su gaji sa takalmi ba, kai suke shimfiɗa ƙafafuwa. Ya tabaruna za su dinga gasa fil bunyani wajen gini. In wanda ya zo ya kankara gida, in ya zo i gani sai ce sai na yi wanda ya fi nasa, sai ji buge nasa ya canja.
Ba kowa bane Allah zai ba su kuɗi su zama mutane, su zama suna gasa akan gine-gine.
Wa an talida al-amatu
rabbataha, da kuma annabi su ba da labari ya ce talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijinta shi ma. Ma sun ta magana akan wannan talidal amatu rabbataha din cewa a ita talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijinta, ana nufin bayi za su yi yawa, tasari zai yawa, za a dinga wato sadaka da bayi. Wata faɗar suka ce talidal amatu rabbataha, za a samu cewa sama ta koma ƙasa, ya'ya su zama kangararru, ba sa jin maganar iyaye, sai dai iyaye su haƙura da su. Amma dai a ƙarshe dai abin da ake nufi, Annabi alaihi salam yana nuna mana cewa in ƙarshen duniya ya zo, sama za ta koma ƙasa, kyakkyawa a wurin mutane zai juye zama shine mummuna, mummuna kuma zai juye zama shine kyakkyawa, mutunci zai zama ya ƙare, rashin mutunci shi zai maye gurbi. To shine a sama za ta koma ƙasa, abu ne zai juye ya wargaje ya lalace. Kamar yanzu da a cikin Kano da aka san zumunci da makotaka, idan mutum zai wa ɗansa shayi sai ya tara 'ya'yan uwa da na makota, 'ya'yan 'yan uwa da na makota gaba ɗaya yi musu shayi. To kaga mutunci ne wanda aka yi wa ya san an yi shi, kuma kamata ya daman yi hakan kuma ya yi, saboda Allah ya ba shi wadata. To a yanzu husala sun fara yawa, idan mutum ya sa aka yi wa ɗan makoci shayi sai ya kai shi ƙara kotu, saboda bai san mutunci ba, bai san inda hanyarsa ta biyo ba ma. Yana cin alamar tashin alƙiyama, abubuwa za su wargaje. Idan mai abin hannu ya ce zai gyara wa talakawa gidaje, yi musu yaɓe, sai su juya zancen a ce ƙoƙari ke sai musu gidaje, sai dai haƙura.
أن قريشا والأحزاب لا يغزونه أبدا وأنه هو يغزوهم.
Yawa, sannan ya ba da labari alaihi salam ce anna quraishan wal ahzaba, quraishawa da kuma ahzab, wato rundunan nan wadda Abu Sufyan ya tura suka je suka yaƙe shi a Madina, gazwatul Khandaq, har aka samu sura Qur'ani, suratul Ahzab. Ya ba da labari daga wannan sai da Quraishi da Ahzabu la yaghzunahu abadan, ba sa ya sake ya kasa ba har abada, wa annahu huwa yaghzuhum, sai dai shi ya kai musu yaƙi, amma an daina kawo masa yaƙi.
وخبر بالموتان الذي يكون بعد فتح البيت.
Kuma da ya tashi magana sai ce annahu huwa, an ce wannan wau ɗin da isa, huwan da isa ba da tabbas haka ce za ta faru, ba za a sake bar wannan ba. Sai da ya kwaje yaƙin makan shi kenan, Quraishi ta tafi, Ahzabu babu su.
وأخبر بالموتان الذي يكون بعد فتح بيت المقدس.
Yawa, sai ya ba da labari bil mautani, wato da mutuwa, annoba da za a yi ba da fatahi Baitul Maqdis, bayan buɗe Baitul Maqdis. Ya ce za a yi annoba nan da aka buɗe Baitul Maqdis, a wannan lokacin ana buɗe ta annoba za ta faru. To ita ce kenan ta ɗa'una Amwas. Ɗa'una Amwas ita ce wannan. Lokacin da aka zo buɗe Baitul Maqdis, Sina Umar radiyallahu anhu shine khalifa, aka tura aka ƙwace ƙasar ƙarƙashin Sayyidina Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, shi ya ƙwace Baitul Maqdis. To da aka yi wannan sai suka ce su ba za su ba da makullin Baitul Maqdis ba ga wani mutum kowaye shi, sai dai su ba da makullin ga khalifa na musulmi. Shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tafi da kansa da zaginsa Aslamu, ya shige gaba. Suka ce to sai sun yi alkawari, idan an je zango shi yana kan raƙumi, Aka je zangon aka saukan za a sake yi gaba, to sai dai Aslamu ya haura kuma. Sannan aka je wani zangon shi kuma Aslamu ya sauka shi kuma ya hau. A lokacin da aka tafi rigarsa maho 16 ne a jikinta, kuma shine khalifa na musulmi. Aka dinga haka da shi da Aslamu, a je a sauka a nan, sannan wannan ya hau ne, sai da aka zo dab da shiga Baitul Maqdis din, sai zama akwai wata fadama da tabo sosai, duk wanda ya shiga sai kansa sun yi dama dama. Sai aka yi sa'a wannan lokacin kuma hawan Aslamu ne. Sai Aslamu ya ce ai kuwa sai dai ka hau, ni in tafi a ƙasa saboda tufanka kai ya lalace. Sai ce ai tun daga can aka kulla alkawari baka isa ka warware shi a yanzu ba. Sannan suka yi ƙoƙari aka taho da sababbin kaya, aka tare shi aka ce ya wanka ya sa. Sai ce ya ba da riga muka ci su ba, da musulunci muka ci su, da haka da haka zan shiga. Suka shiga. Da suka shiga sai aka wuce aka je gidan Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Sina Umar ya shiga aka zauna, sai ga babu shimfiɗa. Ya ce da ƙasa za a ba ni da shimfiɗa. Gurasa ma kowa a hannu ba shi har khalifan ya ce ba ni da kwanan da zan zuba muku. Sai na Umar ne ya fashe da kuka ce Allah na gode maka da cikin kwamandojin da suke yaƙi a ƙarƙashi na suke haka, duniya ba ta aure su ba. To shi da aka yi wannan ya karɓi makulli je ya sallah, aka yi abubuwa duk alƙawura da ya rubuta ya dawo. Katsam sai za'una Amwas, sai wannan abin nan ta tashi annoba. A rana ɗaya sai ta kashe mutum 70,000. Ai ɓatacciya aka yi ai. Sallallahu haka ya ce za a yi dama. Sai to a nan ne sai na Umar ya rubuta takarda, ya ce maza maza yana neman Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ya zo Madina akan wata shawara. Sai ce ban taɓa saba masa ba sai a nan, ba zan je ba. Na san dabara ce saboda annoba ta shiga don ya fidda ni. In na fita da kaina an hana na manya ce yana nema na zan fita saboda umarni, don haka ba zan fita ba. Shi ma a wannan ranar ya tafi ya haɗu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhu. Haka ya shahada, haka annabi sun faɗa.
وما وعد من سكنان البصرة وأنهم يغزون في بحر كالبروك
على الأسرة.
وأن
Ya ce wa ma wa'ada min sukunal basara, da abin da ya alkawari ya faɗi cewa za a zauna a Basara. Ya san Basara kamar barikin soja take, sai na Umar ne kafa ta radiyallahu anhu da ita da Kufa. Haka suke da kasuwa guda biyu, Suƙul Kunasa da Suƙul Mirbadi. Su suka maye gurbin Suƙu Okaz da Suƙu Zulmajas. Haka ya gina su. To a su ne aka fara samun ƙa'ida ta yin titi, hanya ta cikin gari, a yi manya ƙananan hanyoyi da kuma irin main road ɗin nan, a nan aka samu. Don a lokacin da aka yi wannan, sai na Umar radiyallahu ya tsara dukkan tituna na cikin unguwa za a auna su ne da kamu 6, daidai yadda raƙumi da laftinsa zai iya wucewa. Amma hanya ta wajen gari wacce za a tafi sosai, tun a lokacin kamu 60 aka yi faɗinta. Ta fi wa'annan dual road ɗin namu tsawo tun a wannan. Shi yasa lokacin da muka zo ana rubuta kundin shari'a, dole da aka sai da aka koma wannan tarihin cewa duniya ta sani Annabi alaihi salam shi ya ajiye traffic rule, ƙa'idar tuƙi a hanya tun daga ranar Arfa da ya hau kasuwa yana tafiya da ita, in guri ya yi sarara sai sake ta sab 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 sab. Idan alaihi salatu wassalam idan ya ga guri ya cuɗe sai ya ja, tana tafiya a hankali har sai wato wuyanta yana taɓa kuciyar siddi. A haka yake tafiya. To ya nuna mutane ga yadda ake tafiya a hanya. To wajen gina hanyoyin kuma suna Umar jiran da aka je Basara shi ya fidda yadda titi ya kamata ya zama. In za a yi sai an auna shi yadda za a iya tafiya Mai tafiya da mai dawa su iya kiliya ba tare da an samu matsala ba. To annabi sai ya ba da labarin za a yi kuma an yi. Sannan wa annahum yagazawna fil bahri kal muluki alal asirra, za su yaƙi akan a cikin kogi kamar sarakuna akan gada kan karaga, haka za su yi kuma sun yi. Zamanin Sayyidina Usmanu alayhi salam mawqi'atu zati sawari aka yi. To annan ne Abu Talhat al-Ansari radiyallahu anhu yana karanta suratul Tauba, sai ya ji inda Ubangiji yake cewa musulmi su yi jihadi shi ya fi gare su laukanu ya alamuna. Sai ce ina ce wanda suka san haka sai a shirya mun kaya. ‘Ya'yan suka ce a ina ka tsufa, ka rame, ka zama kamar gwafa, ga ba lafiya yadda kake. Sai ce tun da Allah ce laukanu ya alamuna, to ni na san haka. Dole suka haɗa masa kayansa da ɗan guzurinsa da silkensa da takobinsa aka bashi. Aka zo aka shiga, sai da suka shiga jirgin ruwa an fara tafiya sai ya rasu. Ce sai da suka kwana 9 kafin a samu tsibiri inda za a binne shi, amma babu inda ya yaushi a jikinsa. A ga alamar ya mutu a kawai kamar bacci kamar da su kwana 9 sai suka sa radiyallahu anhu sai suka samu guri suka binne shi. To annabi ya faɗi wannan, sai na Usman radiyallahu anhu ya yi wannan. To abin ya ci gaba har zamanin sai na Muawiya radiyallahu anhu ya ci gaba da yaƙe-yaƙe a ruwa.
Wa anna dina law kana manudan bisurayya lanalahu
rijalun min abna'i Farisa. Sannan annabi alaihi salam cewa anna dina law kana manudan bi surayya, addini da ya zama a rataye da surayya, ita ce wannan tauraruwa mai nisa, lanalahu rijalun min abna'i Farisa, da mazaje daga 'ya'yan Farisa sai sun riske shi. To shine aka ce Salmani yake magana radiyallahu anhu, dan ya wahala kafin izo ya samu musulunci.
Wa hajat rihum fi gazatihi qala hajat li mauti munafiqin lamma raja'u ila al-madinati wajadu
zalika. Wa hajat rihun fi gazatihi, wata rana a cikin yaƙe-yaƙen annabi alaihi salamu iska ta taso ta kaɗa mai ƙarfi. Faƙala hajat li mauti munafiqin, ta tashi ne saboda mutuwar wani munafiki. Falan ma raja'u ila al-madinati wajadu zalika, suka zo Madina sai suka tadda wanda ya mutun ko munafikin ne. Sai tashin da ta munafiki ne ya mutu, aka zo kuma suka tada.
Wa qala liqaumin
Wai gurin kuma da wani ya mutu ya ce mata yau munafiqun Kabiru. Ai abu ya ɓaci kenan, subhanallah. Ana wasu da kansa ya ce munafiqun kabirun, abu ya ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Wa qala liqaumin min julasa'ihi dirsu ahdikum fi nari azamu min Uhud.
Uhud.
Qala Abu Hurairah.
Qala Abu Hurairah fa dhahaba al-qawmu yani matu wa baqiyatu ana wa rajulun faqutila murtaddan
yawmal imamati.
Imamati.
Sai ya ce qala liqaumin min julasa'ihi, da cin abin da annabi alaihi faɗa wanda zai faru gaba, ya faɗa wa suna taune tare da shi, suna zaune, sai ce haƙorin ɗaya a cikin kunan a cikin wutar jahannama a zama min Uhudin, ƙwaya ɗaya haƙorinsa ya fi girman dutsen Uhudu. Haka yi tsit. Ala Abu Hurairah radiyallahu anhu, sai Abu Hurairah Allah ji kala kare da gare shi ce fa zahabal qaumu, zai sai duk mutanen da muka yi zaune suka ana na duk sai da suka mutu. Wato wa baqitu ana wa rajulun, sai ni da wani mutum ɗaya mu muka rage mu biyu. Mutila murtaddan yawmal yamama, ranar yaƙin Yamama wadda aka yi da Musailamatul Kazzab, ya ce a rana aka kashe shi ya ridda, ya shiga cikin masu ridda aka kashe shi ana. To shi a kansa magana ta fada. Ana zaune faɗa ce ɗaya daga cikin ku haƙoransa ya fi girman dutsen Uhud a wuta. Sai ya ce na gan shi. Allah kiyaye.
Assalatu wassalamu alaikum.
Wa alama billazi galla Harazan min Yahuda.
Harzi Yahuda. Ya faɗi, ya sanar da wajattu fi rahlihi ko haka kuma ya sanar da wanda yi gululi na kayan Yahudawa, kamar kayan ado ko kuma silke na Yahudu, wani ya samu ya ɓoye, sai annabi ce wane ya ɓoye wannan, fa wajattu fi rahlihi, sai na samu a cikin kayansa, a cikin tarkacensa na raƙumi ko na doki.
Wabillazi galla shamlatan wa haisu
hiya. Kuma haka ya bada labarin da wallazi galla shamlata, na wanda ya gululi, wato ya kwangen shamla kun kuma kamar riga jallabiya, annabi ya ce ya ɓoye kuma haisu hiya, da kuma inda take, shine kirkiratu. Dan yana mutuwa ce yana wuta kawai. Suka bincika su gani ko shi ke ɗaukan kayan gidan Annabi alaihi salam, yake kula da cefane da komai, ma da ya saka son zuciya wannan shi kenan sai yana wuta. Ya ka ta gallar ya ɗauka shamla kuma.
Wa naqatuhu hina dallat wa kayfa ta'allaqat bishajarati
bi hudamiha. Haka nan naqatuhu hina dallat, taguwarsa lokacin da ta ɓata, aka neme ta a rasa, an yi wata iska, aka neme ta aka rasa, sai ce a bincika ko za a gano ta, a shiga nan a fita nan ba a gani ba. To sai munafukai suka samu gaba, suka ce ba ya ce a ne masa wahayi ba kuma ya san gaibi, to ga taguwarsa ta ɓata an zo ana ta nema ba a san da take ba. To a lokacin akwai masu raunin imani, in aka bar maganar to za su yi tasiri a cikin masu raunin imani, sai a samu wato jefa shakku. To dai jaka sai ce a je bishiya kaza tana nan jikin wata abun nan sarƙaƙiya, shi wannan ɗin akalar tana jikin bishiyar. Suna zuwa ku suka tadda ita ga abin a kama wani ɗaure ta yanda ya faɗa haka a ganta alayhi salam. Wa bishani kitabi Hadibin ila ahli Makka. Haka sai ba da labarin littafin Hadibu dan Abi Balta'ata da ya rubuta zuwa mutanen Makka, ya ba su labari Annabi sun zai yaƙe su. Lokacin da Quraysha suka je suka samu Bani Khuza'a da asuba, bayan an yi sulhul Hudaybiya, cewa Qurayshu ba za su yaƙi Bani Khuza'a ba saboda sun shiga ƙarƙashin Annabi alaihi salam, kuma hulafa ne na kakannin Annabi alaihi salam. Saboda aka ba yaƙi su ba za su yaƙe su ba, su ma haka Bani Khuza'a hankalinsu kwance, sai wa'yansu 'yan hayaƙi a cikin samarin Qurayshawa suka je da asuba suka dinga sharɓe su ta kuba suka dinga kashe su. To abin da tana faruwa sai Amr ibn Salim al-Khuzai ya takakka daga ƙauyen sai ya tafi har Madina. Sai je tadda Annabi alaihi salam a zaune a masallaci. Dama sai ya fuskance shi da kasida, yana ya rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihil atlada, yace inna quraishan akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqakal muakkada fansur hadaka Allahu nasran ayyada kudu ibadallahi atu madada fi failaqin kalbahari yajri musbida. Annabi sai ya fara hawaye sai ce nusirta. Sai ke ce nusirta kawai sai ya shiru, ya ce an gama an taimake ka. To sai annabi sai ce Allahumma khuzul uyuna wal akhbara min quraish. Yana faɗar wannan sai Haɗibu ya fahimci annabi zai yaƙi Maka, sai maziro takarda a ɓoye sai ya bayar. Ba Sara ta ce maza ki je ki kai musu. Ta tafi, tana tafiya sai annabi sai ce maza Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai maza su bi ta, akwai wasiƙa a gurinta za ta je ta kai mutanen Makka. Suka tare ta a hanya, ina wasiƙa? Ta ce babu. Ba suka caje ta babu. Sai na Ali radiyallahu sai zara takobi kai ce kanki kura sai in kai. In muka je muka ce masa babu, mun ce ya faɗi ba gaskiya ba kenan. Shi ko ba ran da zai faɗi magana wani mai imani ya je ce masa na je ban gani ba, sai dai mu kai masa kanki kawai, ko in cire miki tufafin tsaraita ki. Sai ta ce a dakata, ashe aka ta kitse, sai ta kwance sai ta kawo ta tsefe ta baya aka dada ita.
Da aka zo aka ce yaya, sai ya ce ya Rasulallah, ban yi haka don munafunci ko don ridda ba, sai don ba ni da gata a Maka, ina da dukiya da iyali, wataƙila in na jefa wannan sirrin zan samu sassauci, wataƙila za su saurara wa iyalina da kuma dukiya ta hatta dawo hannuna. Sai na Khalid ibn al-Walid ya ce Rasulullah, ba ni dama in sare wuyan munafiki. Sai annabi sai ce ai shahida badaran, kawai ya je Badar. Fa Allah la iddala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum inni ghafartu lakum. Yace ba za a yi masa komai ba. To daga nan ne suratul mumtahanati ta sauka. Yace allazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Sai fada asumi. Insha Allah da karamci yake ne wannan, amma ambace ni mumini. To shine kitabi hadibin ila ahli Makka.
Sun jefa sun ce.
Wa bi qadiyyati
Umair ma'a Safwana.
Safwana hina
sarrahu shar ala qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam.
wa sharadahu Falamma jaa Umayr nabiyya sallallahu alaihi wasallam qasidan bi qatlihi wa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-amri was-sirri aslam.
Yawa, to haka kuma wa bi qadiyyati Umair bin Wahabin ma'a Safwan bin Umayya. Kadiyar Umair dan Wahabi da Safwan dan Umayya. Shi Umair dan Wahab a lokacin a Maka ta kadari ne, sai ya tadda Safwan ibn Umayyata a cikin Hijr Isma'il. Da ya tadda shi sai ya ce masa da zai yiwu ka je Madina ka, sai ce je gama da Annabi alaihi salam, ya zama ya raba shi da ko ya ce shi Safwan da ya ce yana son ya haka, amma abin da yake damunsa yana da 'ya'ya kuma bashi a kansa. Sai Umair ya ce ya tsaya masa, zai biya bashin, in ko da an kashe shi zai ɗauki nauyin iyalinsa, ba abin da zai same su. Shikenan kawai sai shi Safwanin da ya yi wannan, sai Umairu ya ɗauki takobi ya je ya sa masa dafi, sai ya ɗau doki ya sakwana sai Madina. Yana zuwa sai na Umar da ya gani, sai ce da me ka zo? Sai cafke shi, ya riƙe shi, ya ɗaure, ya riƙe wayansa to tigijin, ya taho da shi gaba Annabi alaihi salam. Sai Annabi sai yaya? Sai ce wannan ban yarda da shi ba. Ya ce me ka zo yi? Sai ce zuwa ne saboda wanda aka kama nawa a Badar nake so in zo in fanshe shi. Ya ce shine ka taho da takobi? Sai ya ce masa a alaihi salam, a hijir Isma'il kuka yi magana da Safwanu, kace kana so ka kashe ni ba dan bashin da yake kanka ba da 'ya'yanka. Safwanu ya ce ni zan biya maka bashin kuma 'ya'yanka zan ɗau nauyinsu. Shine sharaɗa hudun alaƙatar Nabi sallama. To shikenan Umairu da ya ji haka aslama, sai musulunta. Yana musulunta sai ya juyo garin Maka da takobin nan mai dafi. To zai sai dinga zaga unguwa na kalmar shahada, ce wani ya ce min tak, wannan takobi mai dafi ya kare a kansa. Ya sai ya juya da mujiya, sai wani ya ce min tak, wannan abun, wannan dafin ya kare a kan mutum. Kenan suka ƙyale shi, shine ta fito. Shine shi Safwanu bai har sai faran fatahu Makka. Da fatahu Makka ta zo yana cin da Annabi sai duk inda a gan shi a kashe shi. Sai Safwanu da ya ga haka sai ya gudu zai tafi kogin Maliya, ya je ya fada ya mutu. To sai shi Umair ibn Wahabin din shine ya zo gurin Annabi alaihi sai yana nema masa alfarma a yafe masa. Sai Annabi sai ce ya yafe masa. Da ya yafe masa sai ce ai ya fa firgita da kyau, kalmar da za ta sa Safwani inutsu sai ya ga wata alama. Sai Annabi sai ya haka cire rawaninsa sai wanda ya fatahu Maka da shi, sai ce gashi je ka nuna masa. To shine nuna masa. Sai Safwani ya dawo. Da ya dawo Ana cikin wannan da an yi masa afuwa, an wasu Abu Sufyan ibn al-Haris da afuwa, sai aka ce ga Hawazin da Saqifu sun haɗa runduna za su zo su cimma Annabi alaihi a Makka ɗin. To da suka ga an yi fitowa Makka suka ce su kuma da zo su rusa wannan. Annabi alaihi nan da nan sai ya fita alayhi salatu wassalam da sahabbai tare da wani suka musulunta a ranar fito Maka su 2,000, sai suka da 10,000 da ya zo da su alayhi salamu daga Madina, sai suka zama 12,000, shine suka tafi Da'ifa. To shine aka yaƙin Hunaini. Bayan musulmi sababbin da suka shiga sun yi alfahari da yawa, Allah ya koya darasi akan wannan, ya janye hannunsa, sun daga baya Allah ya sa hannu aka warware. To aka samu ganima mai yawa. Da Annabi alaihi ya gama sai ya da ya zo Ji'irrana. Ya zo Ji'irrana ta alaihi salam, a nan ya sauka, ya duba abubuwan da aka yi ganima, ya samu raƙuma guda 7,000 da tinkiya da akuya 21,000 tare da zinare. Sai zo yana dubawa, yana duba, sai Safuwa ne ya dinga kallon raƙuma, yana kallon su, yana kallon su. Sai Annabi alaihi ce, kana so ne? Ɗebi guda 100. Sai ya ware 100. Da ya dawo sai sake ta ɗebi guda 100. Alaihi salatu wasallam sai sake ɗiban 100. Safuwa ne ya ce lokacin da Annabi alaihi ba shi 100 ɗin nan, ba abin da yake so a duniya irin ya kashe shi. Da ya ƙara masa 100n ma haka, shi kuma Annabi yana kallon zuciya, yana ganin dattin, ya san magani, yana ƙara masa ɗari sai dattin ya fita. Shikenan sai ce yanzu wanda duk nake so saboda shi in wannan aikin, inda za su zo duniya sai in kashe su, ba wanda nake so ka masa. Shikenan. To sai Annabi ya daura umra, shikenan ya taho Maka, aka yi shine ake gidan gurin yanzu Umra Kubra. Amin. Fa akbara bil mali allazi tarakahu ammuhu al-Abbas.
وأخبر بالمال الذي تركه أمه عباس رضي الله عنه عند أم الفضل بعد أن كتمه، فقال: ما علمه غيري وغيرها، فأسلم.
Yawa. Sannan Annabi alaihi salam akhbara bil mali allazi tarakahu ammuhu al-Abbas radiyallahu anhu inda Ummul Fadl radiyallahu anha. Haka ya ba da labarin dukiyar da ammansa baffansa Abbas radiyallahu anhu ya ajiye a gurin Ummul Fadli ba da an katamahu, bayan ya ɓoye labarin, ya yi rijiya ya zuba kuɗinsa kaf a ciki, aka mayar aka liƙe. Ya ga Ummul Fadli ba wanda ya sani daga ni sai ke, idan na je na dawo shi kenan, in na mutu sai ke ɗauka da yara ku yi amfani da shi. To Annabi alaihi salamu yana zuwa sai ya ce da shi, ina dukiya wadda ka haƙa rijiya ka zuba ka gaya Ummul Fadli ga sai ita? To shine fa aslama, sai musulunta.
وأعلم بأنه سيقتل.
To da yawan nan wato da ya musulunta sai ya dawo. Da ya dawo sai kuma yaƙin Badar. Sai Annabi sai amfani da shi akan ya zama wanda za su yi leƙen asiri, amma sai shekar a kashe shi. Su kuma sahabbai ba su san ya musulunta ba, su ko mutan Maka ba san ya musulunta ba. Idan suka san ya musulunta, aikin da zai yiwu ba zai yiwu ba, za su gane kuma ƙarshe su kashe shi. Su ko musulmi ba san ya musulunta ba, in suka zo a cikin mayaka za su iya yaƙarsa su kashe shi. To sai Annabi sai kar a kashe shi. To sannan daga baya ta bayyana cewa ai musulmi ne shi.
وأعلم بأنه سيقتل أبي أبي بن خلف.
Ibn Khalaf. Yawa, ya ba da labarin cewa sai shi zai kashe Ubayy dan Khalaf. Tun da ake a tarihin musulunci ba a taɓa ganin tashin hankali a tarihi irin wannan ranar ba, tun da ake. Kawai subhanallah. Shi Ubayy ibn Khalaf tun a Makka kullum suka gamu da Annabi alaihi salamu sai ya ce masa, ina da godiyata, kullum sai na bata kwando kaza na alkama.
Sai ce a kanta zai raba annabi alaihi da duniya. Sai annabi alaihi ana aqtuluka insha Allah, ni zan kashe kan Allah ya so. To da aka zo yaƙin Uhudu, ya ga irin yadda aka yi, an yi wa annabi alaihi salamu rauni, jini na tsartuwa yana fita. Sai da Maliku ibn Sinan zai ya zo ya tsotse ya tsotse ya tsotse, na faɗin ma da jana ta zo ta kona kaba, ta ɗauki abin ta sa masa, jinin ya tsaya. Ga ruba iya saƙoransa na gaba guda biyu sun zube, ya ga jini na ɗaukansa, sai ya fito, sai ya mubaraza. To ita ce shine tashin hankalin duk wanda ya mubaraza ya kama sunan wani, to duk duniya ba wanda zai karɓe shi sai shi. To bayan da musulmi za su yi ranna, duk sanda suke wa annabi alaihi, in suka ce annabi su ya zauna su su fita, to an samu karaya, ba dama.
Saboda ambatan suna.
Saboda ambatan suna yi shi ta ce mubaraza. Shi gina annabi alaihi salamu sai ya fita, sai ya fita a hakan, ya fita daga shi sai shi, ba da za a yi.
Lalle an ga tashin hankali.
An ga tashin hankali ranar ya fita ana kallo. To da ya je ya shata ya tsaya, shi kuma ya ɗauko takobi, annabi kuma bai fita da komai a hannu ba. Sai ya haka, sai ce a bashi kasassawa, sai aka bashi, sai ya tsaya suka gaba da gaba dai haka, ya dubi daidai mahaɗar kafaɗarsa da ya buga masa, shi kenan ya talau talau. Sai nan da nan ya irin kamar irin yadda roba za ta ji wuta ɗin nan, nan ta nannaɗe, sai ya nannaɗe, sai ce ya kashe ni, da zai yi tofin, wato ya kaki ya tofa mun sai na mutu. Sai suka ce masa ai kuskure kai, tun da ya furta ya ce shi zai kashe ka, to da bai kamata kai mar haka ba, ba makawa shi zai kashe kan, tun da ya faɗi wannan kalmar. Shikenan aka ɗauke shi suka ɗora shi a kan raƙumi. Kafin a fita an tafi an je ji'in rana abin nan Hamra'ul Asad an wuce, sai ya mutu. Suka samu suka abin nan ɗinsa kawai. Haka kuma ɗan kami'ata da ya jeho wannan majajjawa ta bugi annabi saƙo da suka sai ce akama akallahu, Allah ya murƙushe ka. Shi ma sai da aka gama yaƙin ya tafi garinsu, sai wa'alu irin ɗan akuyan dutse ɗin nan wanda shi mai ƙarfin goshi ne da kuma ƙaho, in ya fara masa ƙaiƙayi sai dai duba dutse kamar na Uhud dinga ja da bayan dukansa sannan yake jin sauƙi. Kawai ɗan kame ata yana jin jarumi ne shi sadauki, na tafiya zai shiga rigarsu, kawai sai wannan ya sauko ya zo ido shi dinga dukansa, sai da ya ragargaza shi tukun, kawai sai koma dutse ya tafiyarsa.
وفي عتبة بن أبي لهب
Haka.
أنه يأكله كلب الله.
Haka wato wata ɗan Abi Lahab lokacin da za su hotauci, shi ma da aka yi masa wannan shi ma da za su tafi fatauci ya zo ya ƙara zagi da zaman al'adarsu kenan. In za su yi abu sai su zo su yi annaba sun ƙarin tanadi saboda kar ya huta kafin su da makakin kalmomin zai zauna a tare da shi. To ranar sai ga Utubatu sai ce da shi, wato Allah ya sallada maka kalba min kilabihi. Shikenan kuwa ai bai da ba, yana zuwa ɗin ku aka je masauki zango, wani mutumin ƙauye zo ce halawan nan baƙi ne, ai nan gurin zaki kamar awaki a gari. Sai Abu Lahab ya ce maza maza a tashi, ya tuna waccan. Aka je wani gurin aka taru, aka yi dala ta kaya can aka ɗora shi a sama ƙarshe, saboda ko yana hakan wani zaki ya zo ƙasaitacce ya tsalle ya hau ya kama wayan sai ya sauka da shi ya kashe shi, shi ke ne tafiyarsa.
وعن مسارع أهل بدر وكان كما قال.
Eh, haka ya nuna inda ahlu badarin za su mutu. Fakana kama kala, sai ya zama kamar yadda ya faɗa. Bayan da ya gama alaihi ya wannan sujadar yan alaihi salatu yana Allahumma an jizli ma wa attali, an jizli ma wa attali, cika mun alƙawarin da kamar in tahlik hazil isabatu fala tu'badu ala wajhil ardi. To Ubangiji ya saukar da cewa ya goyi da bayansa, sai yuzamul jam'u wai walluna dawar da ya daga sai ce a nan Abu Jahal zai mutu, a nan wani zai mutu, duk sai da ya nuna sabai kowanne ku gawarsa a gurin aka gani. Alaihi salatu wassalam.
وقال في الحسن
Inna ibni hadha sayyidun
ويصلح الله
bihi baina fi'atayn. Haka ya ce. Wa qala fil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, ya ga Al-Hasan dan Ali, Allah ya kare da a gare su. Ka san sunan da ya sa masa Harbu da aka haife shi, shine ɗansa na fari, sai sa masa Harbu. Sai Annabi alaihi salam ya ce, me ka sa masa? Sai ce Harbu. Sai ce bar Alhassanu, Hassanu za a sa masa. To sai ce inna ibni haza sayyidun wasu yuslihu Allahu bihi baina fi'atayn, da shi Allah zai sasanta tsakanin jama'a biyu. Wannan yaƙin da aka dinga yi tsakanin sahabbai ruwanullahi alaihim, ɓangaren sai na Muawiya radiyallahu da sai na Ali radiyallahu, wannan rigimar sai a kansa ta shi ya kashe ta. Bayan shekara 40 da aka ba shi kalifanci, shi ya kashe wutar. Dama haka ya faɗa tun haihuwarsa, da sai ce zai gyara sasanta tsakanin jama'u biyu da za su yi yaƙi da juna, sallallahu alaihi wasallam.
ولسعد لعلك تخلف حتى تنتفع بك أقوام ويستدر بك
Akharuna. Haka ya ga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, da aka je hajjin bankwana a Madina, a Makka, sai Sa'ad ya kamu da rashin lafiya radiyallahu anhu. Sai Sa'ad ibn Khawla sai irasu. Sai sabai hankalinsa ya tashi, ga Sa'ad ibn Khawla an zo da shi maka aikin haji ya rasu. Sai suke jin tsoron kada ko hijirarsu ta warware. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu shi ma rashin lafiya shirkat. Annabi alaihi salam ya je duba shi, ya je duba shi, sai ya nuna damuwarsa, yana jin tsoron kada ko hijirarsa ta warware. Sai Annabi alaihi salam ya ce Allahumma mudi li ashabi hijratahum wala taruddahum ala aqabihim. Allah ka zarta musu da hijira, kakkame musu da ita baya. Shikenan sai Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, ba ni fa da kowa, 'yata ɗaya tak, dukiya ta kakaf, zan tattare in ba da ita. Sai Annabi sai da shi a'a. Sai ce zan ba da rabi, sai ce a'a. Sai ce zan ba da sulusi, sai ce as-sulusu kasir, sulusi ya isa. Yake nan ya yadda ka bayar, na yadda ka walla innaka anta zara warasataka aganiya khairu min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar magadanka suna da wadata da abun hannu yafi ka bar su talakawa suna roƙe-roƙen mutane. Sai ce duk abin da kai Allah zai yarda da shi. Lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'al fi fimra'atika. Ko wasa kuke da mai ɗakin ka cikin dare ko a wani lokaci ka ɗauko a wani abu ka sa mata na bajan garci, ce sai Allah baka ladan dai zatin Allah ka nufa. Sai ce la'allaka tukhallaf, wataƙila za a baka kai za ka rayu ba mutuwa za ka yi ba, hatta yan tafi a bika a ƙawamun, har sai wata jama'a ta amfana da kai, wa yastadurra bika akharun, kuma in su kare su cutu da kai. Shikenan ana nan ana nan annaba sai bar duniya alayhi salatu wassalam. Sai na Abubakar da ya zo ya kalifanci ibar duniya radiyallahu, sai na Umar ya haura da su, sai yaƙi ita su wannan yaƙin na Qadisiyya aka je aka ɗauki ba daɗi da musulmi, sai mawqi'atul jisri, sai suka karya gada. Shi Jadawaihi shugaban sojojin Faris ya karya gada ƙarƙashin Musanna ibn Harisa radiyallahu anhu, sai aka yi wa musulmi ɓanna da yawa. To sai Asina Umar hankalinsa ya tashi, sai ya ce shi zai fita da kansa a je a yaƙi Farisa, a yi wacce za a yi, ko a musulunci ko a kafirci. Har an tafi an kwana ɗaya, sai ɗaya daga cikin sahabbai ridwanullahi alaihi ce yaƙi fa sai da uwa, kai ne uwar, idan ka je yaƙin ya sha kanka to ina uwa take za a warware. Amma kana waje in yaƙin ya sha kan kwamandan to kai za ka ba shi mafita. Sai na Umar ya tsaya, sai to me ya shara? Suka ce sai dai a shara ka naɗa wani. To.
Wa za a naɗa? Sai suka ce al'asadu fi barasinihi, sai dai a tso da zaki, wato jan zaki, wani mai ƙararrawa wanda yake da farauta manya-manya, shi za a naɗa. Sai har ra'ayi haɗa kan a naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Shi kenan aka naɗa shi, sai ya tafi. Sai na Umar ya ji daɗi cewa an yi muwafaƙa. Idan aka je, Sa'adu jarumi ne, tun yana ɗan shekara 17 ya karɓi musulunci, ya nuna jarumta, bai san ragwanta ba. Sannan kuma Sa'adu mujabud da'awati, in yi addu'a Allah zai karɓa. Idan soja ba su yi nasara ba, to harshen Sa'adu zai karya daular Farisa mai shekara 4000. Sai ce je ka, shi ne kwa ya tafi. Aka je aka yi wannan Ƙadisiyya ɗin. A lokacin ya gamu da larura da ba a iya tafiya, sai dai a karaga ake ɗaukansa. To ya ce musu, da ya zo aka yi sallar la'asar ya idar, sai ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana. To abin da sina Umar yake so ke nace fansurna alal qaumil kafirina. Ya san Farisa ta gama tun da ya faɗi wannan. To shine ya ce to a zo. To shine aka yi wannan, aka yi nasara a turmi na ɗaya, a na biyu, na uku, har na huɗu. To shine suka kori Farisa, aka kashe Rustum, sannan aka doshi Mada'inu, kogi kuma Furat ta shiga tsakani. Sai ya ce da su, sai na Salmanu radiyallahu anhu ya ce Sa'adu, a sojojinka akwai wanda kake shakka? Sai ce babu, ba mai saɓan Allah. Sai ce to wannan kogin ba zai hana ku ba. Sai Sa'ad ya ce suwaye za su yi kundin bala? Sai Mu'anna ibn Harisa ya ce gani. Sai ce to ware a bika. Sai aka bi shi, ɗayan ma ya fito, shi sunansa ya kwanta mu, shi ma sai fito. Sai ce to yan kundin bala su a wannan ne ashe Ƙaƙa ibn Amr. Sai ce ni ma gani. Sai ce to ku ware. Da suka ware, sai ce hasbunallahu ni'mal wakil za ku faɗa, ko ya taka kogin ya wuce. Sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce babu wanda kofatan dokin sa ya nitse. Haka suka wuce, sai mutum ɗaya kokonsa ifada. Sai ce Allah na roƙe ka kar in zama hana rantsuwa. Sai kokon ya da ya ɗauka, suka haura. Suka haura, suka yi harbe-harbe, suka fatattake, suka bi, suka fatattake su. Shi Yazdajird da Salis ya gudu. Da ya gudu aka yi ishara, Sa'ad ya hauro kogin shi ma radiyallahu anhu. To shi ma ya shiga cikin fadar yana karanta kamtar kumin jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika wa awrasnaha qauman akharina.
Wa akhbara bi qatl ahli Mu'tata yawma qutilu.
Wa bainahum masiratu shahrin aw azida.
Shaharin.
Aw azida.
Wa azida.
Yau wace ya ba su da labarin wato kisan ahli Mu'tata, ma'atubuta Mu'uta. Dama da za su tafi ce idan kuka tafi na naɗa muku Ja'far ibn Abi Talib, idan ya shahada to sai a zaɓi Abdullahi ibn Rawaha, in ya shahada sai Zaid ibn Harisa, in ya shahada sai ku zaɓo ni. To shine suka je su 5,000 ne. To shi sa ake kinsa gazuwa. Wannan sariya ce a ka'ida, annaba su bai je ba, amma sai zamana yana Madina a yaƙin tare da shi ake, yana kallon su duk abin da ake, alayhi salatu wassalam. Sai ya ce musu yanzu an kashe, an yi wa Ja'far dan Abi Talib shahada, yana tashi a aljanna kamar tsuntsu, an datse hannayensa. Sai ce yanzu an yi wa Zaid ibn Harisa shahada, yanzu an yi wa Abdullahi ibn Rawaha shahada. To da aka yi wannan sai abu ya kai ya komo, sai na Khalid ibn al-Walid sai ya riƙe tuta ya jagoranci, sai suka ce sun zaɓe shi.
Sai ya ce a yanzu Saifullahil Maslul ya riƙe ragama. To anan ya samu wannan laƙabin. To shine da aka yi haka, su kuma gwamna ɗaya ya fito da mutum 40,000, wani ma ya fito yan faro ɗin shi ko da mutum 150,000 ya fito, su kuma su 5,000. To a nan Sa'adu sai na Khalid ibn al-Walid radiyallahu ya yi dabara ta yaƙi da ƙwarewa, isa su suka dinka ta da ƙura, aka dinka ɗiban ƙura ana tarwa nahiyar ta turnike gaba ɗaya, ba a iya ganin su. Ya ce dare na yi duk ku zara jiki ko ya gudu. Shine dare ya yi suka kuwa ban ƙura suka zara jiki suka gudu. Amma kafin a yi haka, sai na sa Khalid radiyallahu anhu sai da ya ɗauko tun daga farkon wannan rundunar, sai da ya keta ta har ƙarshe ya fito, ya ce duk fanko ne. Sai da ya rasa takobin da zai riƙe. A Doktor Muhammadu Aidul Karni ya ce shi ne alƙumbular zariyar ilahi, an kana nema atomic bomb na Allah, Khalid shi ne. Ya ce a ranar da ya ɗauki takobin ya dinka ɗaukewa da sai da ya kai mutum 5,000 lahira ba tare da ya gaji ba. Sai da ya rasa takobin da zai riƙe, duk takobin ragwage ne, duk ya karya wanda suke da ƙarfin. To shine sai wannan ya wuce da su aka fito. To su ko masu hamasa a Madina ba san abin da ake, suka taru suna watsa musu ƙasa wai matsorata. Annabi sai ai jarumta yi abin da i ba dan irinsa ba ne, sai a ƙarar da sauran gaba ɗaya. Gwaninta ce ta ijanye su, ƙarfin ba zai wa iya wato gaba da gaba, amma shi ya yi kuma ya keta sai ya fito, kuma ya jawo sabo ya fito da su ruwanullahi alaihim.
Wa bi mauti Najashi yawma mata wa huwa bi ardihi.
Haka ya ba da labarin mutuwar Najashi. Najashi yana ƙasarsa can Habasha, ana Madina sai annabi sai Najashi ya mutu, ya sanar da sahabbai, kuma ya fita masallacin Gamama na yanzu, a nan ya tsaya. Sahabbai suka zo ruwanullahi alaihim, annabi alaihi masa salatul ga'ibi, ya masa sallar gawa ta wanda baya gurin.
Wa akhbara Fairuza iz warada alaihi rasulan min Kisra mauti Kisra zalika
al-yawma. Haka na annabi sai bawa Fairuza labari lokacin da ya zo gurinsa yana ɗan aike daga Kisra Faris. Har sai Kisra da ya takandanta yana jin mulki ya ishe shi, ya ji labarin annabi alsin ya fito, kawai sai ya tura Fairoz kamar wani hakiminsa ne, sai ce da Fairoz tafi Madina ka je a ɗauko min wannan jagoran aka, saboda bai san me ake ciki ba lokacin musulunci. Za a ga sahabban nan kowane mutum ɗaya shi kaɗai bai alfi farisi tankar da jarumi 1000 suke, kowanne ƙarfinsu ya fi na zaki. Bai san haka ba. Sai ya zo da gadan-gadan da ƙarti ya zo Madina, ya ce ya yi kuwa zuwa ɗaukan na ba a kaza a tafi da shi. Na su ba girman kai sai ce ina roƙonka ka yi min sauraro zuwa gobe. Ya haƙuri zuwa gobe a yi shawara domin a san yadda za a yi abin da za a yi. Ya ce a kai shi masauki, a kai masa 19 ta arziki. Da safe sai ce a zo da shi, sai ce masa nawa Allah ya kashe sarkinka. A'a, ya aga ya ce ai Kisra babu shi. Fairoz ya ce ni ina jagoransa. Haka yake shi ke na bincika ya ji Kisra babu. Shi ne ya ce falan ma haƙaƙa Fairozul ƙisata aslama. Yana tabbatar da wannan kawai sai musulunta, shi kenan anan ya kubuta. Haka ya ce, bai ce masa kai ka isa ko shi ya isa, ce a na a yi haƙuri tukunna zo ka kwana kafin gobe a yi shawara. Da safe ce a zo da shi, sai na wasu sarkin ya kashe naka. Shi kenan. Na ga sai mu bar shi nan ko sai aka bar a bazar fita ɗari dihi kama kana kama kana kama kana. Subhanallah. Wurin da shi Abu Zar Gifari ya koma yanzu fa rasa gurin aka yi. Rabizata ne, Rabizata aka kasa gane gurin, sai kwanan nan wani malamin tarihi a University of Baghdad ya ta bincike, Allah ya sa ya gano ƙauyen, amma an manta da shi, ya gano cewa nan ne Rabizata.
Inda Annabi sai ke ajiye raƙuman na yaƙi, ake sansanin za ta fi yaƙi a tare a nan. Sannan in an gama haɗa su, sun yi training, an ɗebi dawaki da daƙuma sun kai adadin da ake, sannan su taho Madina, a zo ƙofar gidan Annabi alaihi, sannan inda shi za a tafi alaihi sa su a gaba a tafi. To shi za mu tashi in Allah yadda. Allah zai buɗa, za su dinga gidaje ado kamar ɗakin Ka'aba, su ne masa riguna da shimfiɗu da abubuwa da bayi da abubuwa za a yi ta samu, kuma za a yi ta rigingimu da ko faɗar maƙaryaci wanda zai fito da Khawarij da su Rafida da sauransu. Duk in aka gama kafa kammala su kaf, annabi su duk abin da ya faɗa abu biyu ne, cewa fitina a ƙarshen zamani abu biyu ce za ta ƙare, shine cutar sha'awa ko cutar shubuha. Su kenan mulki na zalunci da danniya da kama karya, sha'awa ce ta zalunci, ta ɗaukaka da zan danniya, cuta sha'awa ce. Maganar yin gidaje da maganar tara dukiya da maganar hamayya, wane ai nima sai na yi, kuma hassada ta shiga, ƙiyayya ta shiga, wannan cutar sha'awa ce. Su kuma wayancan masu kafirta sai na Ali radiyallahu anhu da masu cewa kira suke akan abu sai na Ali radiyallahu, kuma suna kafirta sauran sahabbai, kuma suna cewa su an musu wahayi irin shi wancan Kazzabu al-Mukhtar, su kuma ka tattara cutar shubuha ce. Duk ɗan an bi duk ƙarshen fitina a rayuwar ɗan adam wa'annan cututtukan guda biyu. In ya game da cutar sha'awa zai halaka ya shiga wuta, in ya game da ta shubuha haka, to ta shubuha ta fi tsauri. Ita in aka yi rashin sa'a ta taɓa imani, mutum ya mutu haka sai zama mukhalladun finnari. To Allah dai ya kiyaye mu gabaki ɗaya wayannan cututtuka, kada Allah ya bari mu kamu da su. Allah ya tsare mu, ya tsare haulan mu, ya tsare al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.